Manya-manyan platform guda uku da suke biyan kuɗaɗe masu yawa in dollars. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan nuna muku manya-manyan platforms da suke biyan kuɗaɗe in dollars. Waɗannan platforms sun daɗe, ba tun yanzu aka fara ba, mutane sun samu kuɗi da su da yawa, amma matsalar Hausawa mu yawanci ba sa amfani da shi, Hausawan ba sa cikin kan wannan abubuwan. So a wannan video zan muku bayani step by step yadda za ku fahimci waɗannan platforms ɗin, yadda za ku fara samun kuɗin ku kuma a dollars. Platform na farko wanda suke biyan kuɗi in dollars shine Upwork.com. Upwork.com suna biyan freelancers kuɗaɗe masu yawa. Idan na ce freelancers, waɗanda suke aiki online, suke da wani ilimi, suke da wani skills, kamar ka iya graphic design ne, ko ka iya video editing, ko ka iya rubuce-rubuce, ko ka iya wato mayar da audio zuwa text, wato duk abin da mutum ya faɗa a audio, kamar yanzu ina magana, kamar yadda shi zuwa text, kamar yadda shi a rubuce, ko ka iya abin da ya shafi kai duk wani ilimi da kake da shi, ko ka iya koyarwa na lissafi, mathematics ko English, ko ma menene, duk abin da ka iya, zaka iya zuwa kan upwork.com ka je ka yi registration tare da su. Mutane da yawa akwai wanda suke bukatan a yi musu wannan aikin, za su je za su ɗauke ka aiki kuma su biya ka in dollars cikin hankalinka kwance. Na san mutane da yawa wanda suka samu kuɗi da wannan platform ɗin. Ni ma shaida ne, na fara samun kuɗi da wannan platform ɗin ta hanyar amfani da ilimina na video editing. Mutane wani ya ɗauke ni aiki kuma ana biya na. So saboda haka kai ma za a iya biyan ka idan har kana da wannan skill ɗin, kuma in dollars za su biya ka, ko a wani gari kake, ko a wani ƙasa kake. Saboda haka ku je ku fara registration ga Upwork domin a fara biyan ku. Zan ajiye muku link ɗin Upwork a description saboda ku samu ku yi registration da su, ku fara samun kuɗaɗen ku kuma cikin kwanciyar hankali. Platform na biyu da suke biyan kuɗaɗe in dollars shine Fiverr.com. Fiverr.com sanannen platform ne wanda ya shi ma ya daɗe sosai, ya daɗe, suna daga cikin farko-farko wanda suka fara fitowa, wanda suke biyan duk wani freelancer, suke biyan duk wasu freelancers in dollars. Idan kana da wani ilimi, shi ma kana da wani ilimin da ya shafi koyar da wani abu, ko ilimin su graphics ɗin nan da muke ta magana, ko content creation, ko content writing, ko ma menene, in dai kana da wani ilimi da ka sani kana da shi zaka iya bayarwa, so zaka iya ma wani aiki, to zaka iya zuwa kan fiverr.com ka yi registration da su, sannan su biya ka kuɗaɗen ka in dollars. Kuma idan aka biya ka, zaka iya, bayan ka samu kuɗaɗen ka, ka samu $100, $1000 ko makamancin haka, zaka iya sa kuɗinka cikin account direct, ba wani wahala, kuɗinka zai shiga cikin account ɗinka direct, sai dai in baka so ba, akwai hanyoyin da zaka cire kuɗinka, babu wani, baka da wani damuwa, baka da wani matsala. Duk abin da muku gane ba, za ku iya mun dropping a comment section, za ku iya tambaya na a comment section, insha Allah zan baku amsa a video na gaba. Saboda haka ku mun dropping comment duk tambayan da kuke da shi, in Allah ya da zan baku amsa. Kada ku manta ku yi sharing wannan video din da mu mutane su amfana. Platform na uku wanda suke biyan kuɗaɗe in dollars shine guru.com. Guru.com yana daga cikin platform sanannu waɗanda suke biyan duk wasu freelancers su ma in dollars. Duk ilimin da kake da shi, sai ka je kan guru.com, akwai wanda zaka ga suna buƙatar ka musu wani aiki, kana musu aikin zaka ga sun biya ka, babu wani wahala, babu wani tashin hankali, zaka samu kuɗaɗen ka in dollars. Saboda haka za ku iya zuwa kan waɗannan website ɗin, suna da website, suna da application nasu, za ku iya zuwa kansu duk ku je ku yi registration, ku yi applying duk wani job da kuka gani, ku fara applying, sannan ku samu aiki ta hanyar waɗannan platform ɗin, kuma a biya ku cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Kada ku manta ku yi liking wannan video ɗin, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa domin su amfana. Duk mai tambaya zai iya dropping a comment section, insha Allah zan ba shi amsa. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.